Nishadin mu ya faru a sallah, ya zama mun haifar da nishadi in ana sallah, to zai taimaka mana. Kamar yadda muka ji a tafsirin Sa'adi, inda yake bayani akan wa yuqimuna sala, wa yuqimuna sala, ƙarƙashin wa yuqimuna sala yayi bayanin sallah ta gaskiya, ya ce ba a ce yaf'aluna sala ba ko wani abu kamar haka, sai aka ce kawai yuqimuna sala, tsayar da sallah. Sai ya rabe me wannan yin sallah da kuma tsayar da sallah. Dole sai ka yi sallah da lura da me kake faɗi a karatu, da kushu'i da natsuwa da shirya zuciyanka cikin sallah. To wannan su ne sallar su, ya ce za ta zamo inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Irin waɗanda suka yi sallah haka su ne sallar su za ta zamo tana hana su alfasha da abin ki. Amma mutum abin ala sauƙi yana so yana idan da sallah zai tafi wani laifi, zai tafi wani wuri, maza maza liman gama za mu kallon ƙwallo, hankalin shi na can amma jikin shi na nan, maza maza gama za mu kallon ƙwallo. Aje ana ta ashar, a tashi a yi fada, duka ba dan Allah ba, an yi fushi ba dan Allah ba. Kenan mu gyara niyyar mu ta sallah, insha Allah wannan zai zama mana mai sauƙi. Za mu je in mun tsaya sallah za mu iya karanta waɗannan, ko in liman ya ɗauko wannan ba zai dame mu ba misali. Wa zakara annahu salla ma Umar radiyallahu anhu as-subha bihima, an kuma ce yayi sallah tare da Umar, ya karanta wannan a sallar subahi ne wanda muka ji. Wa qara bin Mas'ud bi 40 aya min al-Anfal. Ibn Mas'ud shi ma yayi ayoyi 40 na suratul Anfal a raka'a ɗaya. Wa fi thaniya bi suratin min al-mufassal, a kuma raka'a ta biyu sai ya ɗauko wata sura daga cikin surorin mufassal, su ne muka ji daga ƙaf zuwa ƙasa, daga suratu ƙaf zuwa ƙasa, a irin tsarin da aka yi ma alƙur'ani yanzu na jerin surori. Wannan na ijtihadi ne, saɓanin jerin ayoyi a cikin sura ɗaya. Wannan jerin ayoyi haka nan Annabi sallama ya bar mu da shi, da ma jerin surori ba haka ya bar mu da shi ba. Daga baya ne aka yi wannan ƙoƙari aka ce a sa wannan sai wannan sai wannan haka su tafi a haka. Wa qala Qatada fi man yaqra'u suratan wahida fi rak'ataini. An tambayi Qatada, wane ne Qatada? Sahabi ne ko tabi'i? An tambaye shi game da wanda ya karanta sura guda ɗaya amma a raka'o'i biyu, ya raba sura ɗaya gida biyu, rabi a raka'an farko, rabi kuma a raka'a ta biyu. Sai Qatada ya ce, aka ma tambaye shi, aw yuraddidu suratan wahidatan fi raka'ataini, ko yayi qul huwallahu a raka'a ta farko ya sake qul huwallahu a raka'a ta biyu, ya sake maimaita sura iri ɗaya. A ta farko ita yayi, a ta biyu ma kuma ya sake maimaitawa. Sai ya ce kullun kitabullah, dukkaninsu da littafin Allah ya karanta. Me yake nufi da wannan amsa? Ya halatta kenan, tunda an ce faqra'u ma tayassara min alquran ko ma tayassara minhu, ku karanta abin da ya sawwaka, duk abin da ya sawwaka maka daga Qur'ani ya shiga. Ashe babu wani mushakka a ciki. Tare da wasu fuqaha'u sun tattauna al'amura kamar yadda za mu ji cikin wannan hadisi na gaba. Na malam.
قال عبد الله عن ثابت عن أنس.
Ubaidullah ko?
وقال عبيد الله عن ثابت عن أنس رضي الله عنه.
Ubaidullah bin Umar ko? To ci gaba. Na'am, ci gaba.
وقال عبيد الله عن ثابت عن أنس رضي الله عنه: كان رجل من الأنصار يؤمهم في مسجد قباء، وكان كلما افتتح سورة أن أؤمكم، إن أحببتم أن أؤمكم بذلك فعلت، وإن كرهتم تركته. وكانوا يرون أنه من أفضلهم وكرهوا أن يؤمهم غيره. فلما أتاهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخبروه الخبر، فقال: يا فلان، ما يمنعك أن تفعل ما يأمرك به أصحابك، وما يحملك على لزوم هذه السورة في كل ركعة؟ فقال: إني أحبها. فقال: حبك إياها أدخلك الجنة.
طيب، حديث عبيد الله بن عمر عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال، ya ce kana rajulun min al-ansar, ɗaya daga cikin mutanen Madina ne, ya ummuhum fi Masjid Quba. Akwai masallaci Masjid Quba a Madina. To a nan masallacin Quba shi mutumin Madinan yake jan su sallah, waɗannan sahabai ɗin shi suka nada ya riƙa jan su sallah. Yana da falala, suna son shi ya zamo shi ne shi yake musulmanci saboda falalan shi. Wa kana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bihi iftatahu bi qul huwallahu ahad. Wato duk lokacin da ya shiga sallah ya kabbarta ya gama waladdallin, ya gama Fatiha kenan, to sai ya shiga kuma qul huwallahu ahad hatta ya faraghu minha, sai ya gama qul huwallahu ahad gaba ɗaya, thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha, sai kuma ya karanta wata sura ta daban tare da qul huwallahu. Wato surori biyu a raka'a ɗaya yake yi, surori biyu a raka'a ɗaya. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli raka'atin, sallar shi ta zamo haka take kullum, kowace raka'a haka yake yi. Fakallamahu ashabuhu faqalu, mutanen da yake malimanci suka zo suka samu liman suka ce mishi, innaka taftatihu bi hadhihi as-sura thumma la tara annaha tujzi'uk. Kai ko da yaushe sai ka karanta wannan suran kun baka jin ta wadatar, sai ka ƙara wata, hatta taqra bi ukhra, fa imma taqra'u biha wa imma an tada'aha wa taqra bi ukhra. Sai suka ce mishi, ko dai ka karanta ta ita kadai ko ka batta ka karanta wata daban. Bi ma'ana kar ka riƙa hada biyu a raka'a ɗaya, in ji mutanen da yake mallimanci. Yanzu guda ɗaya za ka riƙa karanta mana kawai, ka daina biyu, ko dai kai ɗaya ita ɗin da kake so kake yawan yi kul wallahu, ko kuma kai watanta daban ɗin, amma kada ka yi watanta ka yi ta kuma, misali ko ka yi ta ka yi watanta. Faƙala, shi kuma sai yake cewa, ma ana bi tarikaha, ni ba zan bari ba, wai in daina karanta wannan sura tare da wata ko qul huwallahu tare da wata, ba zan bari ba. In ahabbtum ana ummakum, in dai har kuna so in ci gaba da muku limanci to ba zan bari ba, ko banne in ci gaba bi zalik fa'altu, in kuna so in ci gaba to zan ci gaba da muku limanci da waɗannan surori bibbiyu a kowace raka'a. Wa in karihtum taraktukum, in kuma ba kwa so ni zan aje limancin. Zai haƙura da limancin a sa wani, amma shi dai ba zai daina ba. Wa kanu yarawna annahu min afdalihim wa karihu an ya'ummahum ghayruhu. Suna ganin yana da matsayi a wurinsu, ba su so wani wanda ba shi bai musu limanci, sun fi son dai shi ya yi. Gashi kuma ya kawo sharaɗi, ko dai su bashi ya ci gaba da yin bibbiyu ko ya aje limancin. Ashe an daɗe tuntuna ana wannan, a zuwa samu liman, mu fa sallan na yadda kake mana kana kaza kaza kaza, shi kuma ya ce to na aje limancin in kun. Falamma atahum annabi sallallahu alaihi wasallama akhbaruhu al-khabar faqal, to ga mai raba gaddama ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, dama yakan je Quba ai ko eh Mako mako yakan je masallacin Quba, yakan je kuma da kafa ko? Ran yaushe yake zuwa? Ka tabbatar? Ya ce ranar Asabar. Na ce ya tabbatar. To in ya je, da ya je wannan karan kenan, sai suka tambaye shi ga abin da yake faruwa, limamin mu kullun kaza, mu ko mun ce ko dai ya yi ɗaya ya bar ɗaya, shi kuma ya ce ko dai ya ci gaba ko ya bari. Faƙala, sai maza Allah sallallahu ya ce, ya fulan, ma yamna'uka an tafa'ala ma ya'muruka bihi ashabuk? Ya wane, ya kira sunan shi, ya ce me yasa ba za ka yi kamar yadda mutanenka suke so ba? Kenan ba laifi kenan ta wannan sigan magana, in mutane suna son abu ba laifi ba ne, limai na iya wafaka musu a tafi akan haka. To amma wannan ya cije, sai tambaye shi dalili. Kuma yana daga cikin hikima kenan ga shugaba wurin warware matsala, ya ji daga wurin shi menene matsala. Wa ma yahmiluka ala luzumi hadhihi sura fi kulli raka'a? Sannan kuma ina so in san me yasa kai kowace raka'a sai kayi wannan sura din, ka karanta wata kayi qul huwallahu, kowace sura, kowace raka'a sai kayi, me yasa? Faqala, sai mutumin ya ce, inni uhibbuha. Wannan shine kawai dalilin shi, ya ce dan ina son ta, ina son qul huwallahu ahad, son qul huwallahu ahad yake yi. Faqala, sai annabi ya ce, hubbuka iyyaha an khalaqal janna. Sanda kake yi ma wannan sura zai shigar da kai aljanna. Kenan annabi ya goyi bayan ya ci gaba kenan, ya ci gaba da yana karatun sura kuma da qul huwallahu tare, surori biyu a kowace raka'a. Duka wannan annabin ya ba mu dama. To in abu ya tabbata daga annabi sallama, abin da ake so sirki, yau kai wannan, gobe kai wancan, haka haka a riƙa sirkawa. Domin haka ce kwara ɗaya za a lazumta, ran da wani ya wancan sai ka ga abin ya zamo maka wani bakon abu, ko kuma ya zamo fitina, ko kuma ka zamo cikin masu inkari ko wani abu haka. Don haka yana da kyau limaman su riƙa duk sirka waɗannan. Ba laifi liman yana son sura ya riƙa karantawa, ya riƙa karantawa, ko zai iya yi wata rana ya yi biyu a raka ɗaya, zai iya. Amma asalin sallah ga yadda take, ɗaiɗai ake yi misali, ko wani yanki na sura za ka iya yi. To amma in wata ran yi hakan bai yi laifi ba, domin yana koyi da salaf. Annabi sallallahu ya tabbatar da abin ta sunna, wato taƙaririya kenan, tunda ya yi ikirarin, ya tabbatar mishi da shi, ya ji, ya kuma nuna ba laifi ya yi ba, har ma ya bashi bushara, sanda kake maƙul wallahu nan za ta shigar da kai aljanna insha Allah. Za mu iya, ai guda ɗaya ne ya rage ko? Eh, bari mu kammala shi sai mu tsaya insha Allah.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت أبا وائل قال جاء رجل إلى ابن مسعود فقال قرأت المفصل الليلة في ركعة. قال هذا كهذا الشعر، لقد عرفت النذائر التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن.
Na hazzan hazzan ka hazzi shi'r ko? فقال حظا كحظ الشعر.
هذا كهذ الشعر، لقد عرفت النذائر التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن. وذكر 20 سورة من المفصل، سورتين في كل ركعة.
طيب، wannan hadisin.